Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 5 ga Nuwamban 1963 aka fara aikin ƙidayar al'ummar Najeriya a karo na biyu bayan samun ‘yancin kai. An gudanar da ƙidayar ne cikin kwanaki 4, inda aka kammala ranar 8 ga watan Nuwamba. Ko da yake tun cikin 1866 Turawan mulkin mallakar Birtaniya suke gudanar da ƙidaya a Legas, ba su taɓa ƙidaya baki ɗayan ƙasar ba sai a cikin shekarar 1952. Sai dai da yake ba a daɗe da kammala yaƙin duniya na biyu ba, al'ummar jihohin yamma da na gabas sun yi tsammani ƙidayar tana da alaƙa da ƙarin haraji ne, don haka su ba su ba da haɗin kai an ƙidaya su ba, yayin da jihar Arewa sarakuna suka tilasta wa talakawansu suka amince aka ƙidaya su. Sakamakon ƙidayar ya nuna cewa Najeriya na da mutane 30,417,000. Jihar Arewa na da kaso 55 cikin ɗari, wato 16,840,000. Jihar Gabas na da kaso 24 cikin ɗari, wato mutane 7,218,000. Jihar Yamma na da kaso 20 cikin ɗari, wato mutane 6,087,000, sai kuma yankin Legas da ke da kaso 1 cikin ɗari, wato mutane 272,000. Da wannan sakamako aka yi amfani wurin fitar da mazaɓun majalisar wakilai ta ƙasa. Wannan ya sa adadin kujerun da jihar Arewa ke da su ya zarta adadin kujerun jihohin da ke kudancin Najeriya baki ɗaya. To bisa tsarin da ya wanzu a ƙasashen duniya, akan gudanar da ƙidayar al'umma ne bayan shekaru 10. Don haka a shekarar 1962 gwamnatin Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa ta gudanar da aikin ƙidaya na farko na ‘yantacciyar ƙasar Najeriya. Sai dai an samu aringizon adadin mutane, musamman ma a jihar Gabas, inda a wannan karon in aka ce jihar Arewa ta tashi da kaso 49 cikin ɗari, yayin da jihar Gabas ke da kaso 27, ita kuma jihar Yamma kaso 23, sannan yankin Legas ya ci gaba da riƙe kaso 1 cikin ɗari. Bayan tafka muhawara a majalisa, gwamnatin tarayya ta soke wannan ƙidayar tare da samar da sabon tsarin da za a gudanar da ƙidaya karɓaɓɓiya a faɗin ƙasa. A rana irin ta yau ne kuma, wato 5 ga Nuwamban 1963, aka fara wata sabuwar ƙidayar wadda za ta maye gurbin waccan. A wannan karon an maida aikin ƙarƙashin sabuwar hukumar ƙidaya, wato Census Board, an kuma samo ma'aikatanta ne daga Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma wakilai daga baki ɗaya jihohin Najeriya. An ɗauki masu ƙidaya 150,000 kuma an kashe kimanin fam miliyan 2.500. Sai a cikin watan Fabrairun 1964 aka sanar da sakamakon ƙidayar. Alƙaluman sun nuna ‘yan Najeriya sun kai miliyan 55,670,000. Jihar Arewa ta samu kaso 54 cikin ɗari, jihar Gabas na binta da kaso 22 cikin ɗari, jihar Yamma kaso 18 cikin ɗari, sabuwar jihar Yamma ta Tsakiya kuma kaso 5 cikin ɗari, yayin da yankin Legas ke da kaso 1 cikin ɗari. Nan take Firimiyan jihar Gabas Sir Michael Okpara ya yi watsi da sakamakon ƙidayar. Wannan ya jawo mummunan saɓani tsakaninsa da Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello. Dalilin wannan ƙidayar ne ma ƙawance tsakanin jam'iyyar NPC ta Sardauna da NCNC ta Okpara ya rushe. A ranar 18 ga Mayun 1964 kuma sai Sir Michael Okpara ya shigar da ƙara gaban kotun ƙoli yana neman ta soke sakamakon ƙidayar, sai dai kotun bata amince da buƙatarsa ba. Don haka gwamnati ta karɓi wannan sakamako kuma ta ci gaba da amfani da shi wurin rarraba kujerun majalisa da kuma wurin kasafin kuɗi na ƙasa. Bayan shekaru 10 da wannan ƙidayar, gwamnatin mulkin soja ta Janar Yakubu Gowon ita ma ta gudanar da ƙidaya daga 25 ga Nuwamba zuwa 2 ga Disamban 1973. Sai dai ko wallafa sakamakonsa ba ta yi ba bayan da ta yi zargin an samu zulaƙi a cikinsa. Don haka Najeriya ta ci gaba da amfani da sakamakon 1963 har zuwa shekarar 1991, inda gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ta gudanar da ƙidaya daga 27 ga Nuwamba zuwa 2 ga Disamba. A watan Maris na shekarar 2006 kuma gwamnatin farar hula ta Chief Olusegun Obasanjo ta gudanar da wata ƙidayar. Kawo yanzu dai ba a sake ƙidayar al'umma a Najeriya ba.
Ko da yake gwamnatin Janar Muhammadu Buhari mai ritaya ta ce tana shirin gudanar da wata sabuwa a shekarar 2023. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.